Manoman gaskiya, in ana son a taimake su, duk an san yadda za a taimake su. An sani. To ko dai a taimaki manomi, a karyar masa da farashin taki, kuma ba a bashi yashi a ce an bashi taki ba, a bashi takin mai kyau in an karyar da farashi. Dan akwai wanda ya zo, kila ma yana nan a nan, ya same ni, wai wani abu suke yi, yana nan a nan ina zato, wani abu suke yi da wani ɗan kasuwa. Gwamnati tana sayan taki don ba talakawa, amma da daddare sai a ɗauki motocin takin, tirelolin takin mai kyau, sai a je a kai store, sai a samo takin da aka cakuɗa da yashi mara kyau, sai a sa a buhuhunan gwamnati ɗin, sai a zo su za a raba wa talakawa. In wancan value ɗin shi ₦30 ne, sai a zo a raba wa talakawa da value ɗin shi ₦10 10, kuma an saye shi a kuɗin ainihi ɗin. Su je su kai gonansu ya lalace, bai da amfani. To wai su suna gwamnati ne, sun ba wani ɗan kasuwa, an yi hulɗar mai tsawo da shi. Sai daga baya ɗan kasuwa ya ce, ya rufe ido, ya ce shi Allah ba zai biya kuɗin ba. Sai aka zo waje na, wai menene shari'a? To shari'a, inda ina da iko duka in kama ku in kulle. To gwamnati ce subsidizing kayan noma ga ainihin manoma na gaskiya, da ainihin manoma na gaskiya, ba abin da yake faruwa yanzu ba. Wato ba yanzu a wannan gwamnatin, duk da gwamnatocin da suka gabata. Ba wai muna magana akan wannan gwamnatin, dan da kayi magana sai a ce ko ba ka son gwamnati ko kaza. Mu ba mu magana akan muayyan wani, muna magana kawai akan system ne gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma in ya noma, gwamnati ta saya da daraja, ta rage farashi, ta siyar wa talakawa da arha. Duk duniya haka ake yi. Duk duniya, har ƙasashen jari hujja su Amerika da sauransu, abin da suke yi kenan. Balle mu ƙasashenmu da bamu ce mu 'yan jari hujja ba ne.
الله أكبر، الله أكبر.